Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa ya kwashe mukullayen mota ya ɓoye su sanda suka haukace da neman su. Ba su da tsayayyen gata ya sanya dole suka haƙura da ƙarya da suka yanka musu. Ko a sannan Khalifa sai da ya ƙaryata su, ya kuma yi maganganu son ransa, saboda ya san duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Ba su ji kunya ko nauyin idon mahaifiyarsa ba, ba su ji nauyin maraicinsa ba, suka yi mishi duka suna zaginsa kan ba shi da mutunci, bai san darajar na gaba da shi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Yayin da su kansu sun shaida sanda mahaifiyansu na da rai ko kallon banza ba su isa yi masa ba, ba wai don wani abu ba, a'a, duk sharrinka da hasadarka, idan ka ga iyalan Sa'id ka san sun samu tarbiyya fiye da duk wani yaro da ke cikin danginsu. Ba su fara ji a jikinsu ba sai da kowa ya watse ya kama gaban shi, aka bar su sai su ya su suka soma cin abin da ta yi saura daga kuɗin hannunsu da kuma sto ɗin gidan. Don ko ɗaya Alhaji Sa'id ya gatanta Anni, bai barinta ta sai da komai. Zara ba ta barin dami, sannan a hankali komai nasu ya tasamma ƙarewa. A nan Ammi ta shiga tsantsar tashin hankali. Yaranta ba su saba da wahalar rayuwa ba. Cikin ƙaramin lokaci sai ga talauci na bayyana a jikinsu. Makaranta aka kora su, makaranta a koro su, ganin an ci tam 2 ba a biya kuɗin makaranta ba. Dalilinsa suka koma zaman gida. Duk wanda ta san suna hulɗar arziki da mai gidanta ta nemi taimakonsa, amma kowa ya janye hannun shi, ya ƙi taɓuka komai. Masu ragowar imanin ciki ne za su taimaka ɗaya biyu, su ma sai su watsar. Duk wani faɗi tashi ba kalan wanda ba ta runguma saboda farin cikin 'ya'yanta da walwalarsu. Duk wannan abun ya san tana yi ne saboda farin cikinsu. Tun ƙuruciya yaro ne mai son iyaye da son faranta musu, shi yasa shi ya ce ta daina sai da komai nata, zai fita ya ga yadda zai yi ya dinga sama musu abin da za su ci ɗin. Sam ta hana shi, ta ce ba ta aminta ba, ya ba ta haƙuri, ba ta haƙura ba sai da Anni ta ƙarar da duk wani abu nata mai daraja. Abu na gaba da ya kunno musu kai shine yawan hauro musu gida da aka shiga yi. Ga zaton masu haurowar, tarin dukiyar da Alhaji Sa'id ya tafi ya bari tana narke a gidan. Wannan abun shi ya tsorata su, musamman Anni da take tsoron mutuncinta da na ɗiyarta Hajar. Hakan ya sanya suka tattara kayansu suka yi balaguro zuwa gidan babban wansu Alhaji Sa'id ɗin, wato Saminu, wanda dukkaninsu tare suka rabe dukiyar a tsakaninsu. Sanda suka je, matar gidan da mai gidan dukkaninsu ba sa nan. Sanin su waye a wajen masu gadin ya sanya mai aikin ta sauke su sauka mai kyau, sai dai tana mamakin suturar da ke jikinsu. A nan suka zauna suka ci suka sha cimar da suka jima rabonsu da ita. Kafin wani lokaci Hajar ta lafiya jikin Anni, bacci ya ɗauke ta saboda sanyin AC da ke busowa wanda rabonta da shi ta jima. A haka matar gidan da mai gidan suka dawo tare da alama tare suka fita. Tun shigowar Saratu ta soma bin su da kallon banza kamar ta ga kashi. Matar da a da kamar za ta yi wa Ummi sujada, shi ma mai gidan abin da ya soma ce musu shine, kai yaya, ya aka yi ne, me kuka zo yi? Da ƙyar ya amsa gaisuwar mu. Ummi ta yi masa bayanin abin da ke tafe da mu. A gaskiya gidana babu wajen zaman ku, sai dai ku yi haƙuri. Aisha, ku je ko da gidan Hamza, wataƙila shi yana da ɗaki safaya. Ni yara na ma so nake kowa na yi masa nashi ɗakin daban. Sai dai ga wannan kwa sayi abinci don wataƙila har da yunwa ma ta sako ku shirya wannan ƙaryar. Ya faɗa yana ciro 500 ya miƙa musu. Mus'ab zai karɓa zuciya ta ciyo Khalifa ya tankwaɓe hannun shi, kuɗin ya faɗi kafar Alhajin, sai ya ɗaga kai ya kalle shi, dama neman ƙofa yake yi, nan ya hau zage-zage da tsine-tsine, yana kwashewa Khalifa albarka, ya kuma yi musu wuta-wuta kan su fice masa daga gida, ba zai iya zama da mara tarbiyya ba. Haka suka ɗebi kayansu, 'ya'yan shi na wajen suna sake tura su da sauran kayansu, haka suka bar gidan. Daga nan gidan ƙaramin cikinsu suka nufa, hakan nan yana ɗan ƙananun maganganu ya karɓe su. Yanzu kaji ana tuno da tsohon zance. Kawai don an siya maka gida kuma sai a yi ta bibiyar ka. Ɗaki ɗaya can falle a bayan gidan ya basu. Dole Khalifa ke kwana a waje, sauran suke kwana a ciki. Kwata-kwata zama ne da babu daɗi ko ‘yanci. Ko ba a gaya wa masu karatu ba, raini da wulaƙanci daga wajen masu gidan da ‘ya'yansu kawai ya isa ya sa wa zuciya baƙin ciki da ɓacin rai. Sam ba sa ƙaunar su, rashin tarbiyya ƙarara da izgili har Anni ba su bari ba. Abin da ya dinga ƙona zuciyar Khalifa kenan. Sau tari yakan yunƙura zai ɗauki hukunci, Anni ta dakatar da su. Abinci sai an ga dama ake ba su shi, ba ruwan mai gidan da sutura, man shafawa da sabulun wankin su. Hakan ya ƙara wa Khalifa himma. Kullum ta Allah sai ya fita duk aikin halak da ya san zai sama mishi kuɗi da za su ɗan kashe buƙatar da ta taso musu, komai ƙanƙancin aiki, ko da kwasar kashi ce zai yi ta. Suna zaune ne kawai akan lalura. Wannan shine gidan su Amal. Mahaifiyar Amal mace ce mai shegen kissa da kutun gwila. Tun kan wannan lokacin haka take, tun zamani da dukiya ke yi da su, ta fi kowa shishigi, amma a yanzu yadda take yi sai ka rantse da Allah bata san Ummi ba. Mus'ab da Hajar kuwa ba su isa su sake ba, da yake su ne ƙanana a sannan, kar ma Hajar ta ji labari. Haka suke zaune sam babu wani daɗi, kowanne ɓangaren sai haƙuri kawai. Suna rayuwa babu makaranta bare suturar kirki, sai dai duk tsiya ba za ka same su cikin ƙazanta ba, za ka same su fes da su. Hakan nan Anni ta tsaya tsayin daka wajen yi musu karatun addini da na boko, iya wanda Allah ya hore mata. A haka suka rufe shekara a gidan da ƙyar. Ƙarshen zamansu a gidan kuwa ya faru ne sanadiyar dukan Hajar da Amal ta yi. Anni ta ja ta tana mata nasiha tare da nuna mata Hajar ƙanwata ce. Abinka da su masu ɗaurin gindi. Sai kawai ta zunduma ihu. Yarinya ƙarama a lokacin da ba za ta wuce wasu shekaru ba, ta zabgawa Anni Allah ya isa. Khalifa na wajen zuciya ta ciyo shi, dama dannewa kawai yake yi. Ya jima yana jin ciwon abin da suke wa Anni. Mari ya zabge ta da shi mai shiga jiki. Gigitaccen ihu ta saki wanda ya sanya har mahaifiyarta da ke sashen su sai da ta jiyo. A gigice ta fito tana neman Amal ɗin, sai kuwa suka ci karo a hanya. Ta ɗaga hannunta da ke dafe da fuskarta, sai ga shatin hannun Khalifa kwance a kai raɗau-raɗau. A shari'a ta danna ta fincike hannun Amal ɗin suka koma sashen su. Anni bayan ta gama tambayar Amal ba'asi abin da ya faru, daidai lokacin da Anni ta balbale shi da faɗa kan marin Amal ɗin da ya yi kamar za ta ari baki. Wato kuna zaune a gidan ubanta kuna cin zarafinta, shine za ku taru ku kashe min ɗiya ko? To wallahi ba zai yiwu ba, sai dai ku fita ku bar gidan nan matuƙar hakan za ku dinga yi wa yara na. Kowa ya kasa zama da ku, mu mun haƙura mun zauna da ku, shine za ku takura wa rayuwar mu. Da sauri Anni ta buɗe baki za ta bata haƙuri, Khalifa ya tsaida da Anni cikin ɓacin rai. Ban ga dalilin da zaki ba da haƙuri ba. Anni, ki yi shiru kawai da bakinki. Duk abin da yaran nan suke yi a gidan nan a idon ki mama ake mana. Kin taɓa tsawatar musu? Iye, ni zaka zaga Khalifa? To zage ni, zage ni. Dama ana faɗan halinka, ashe da gaske ne. To zaman ku ya ƙare a gidan nan wallahi. Ana cikin haka mai gidan ya dawo. Mama na ganin sa ta saki kukan ƙarya da gaskiya ta soma shirya masa. Nan ya hau ya zauna daram, dama mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Nan ya dinga lailayo ashar, kai ka ce Khalifan ba ɗan shi ba ne, kai ka ce bai san shi ba, ba su taɓa haɗa alaƙa da shi ba, bai taɓa cin wani abu na arzikin mahaifin shi ba. Hasali ma ba za ka ce gadon su na wajen su sun lamushe shi ba.
A sanda yake wannan tada jijiyar wuyar, tuni Khalifa ya gama haɗa musu kayan su kaf. Haka ya ɗauki wasu, Aliyu da Mus'ab suka ɗauki wasu suka fice daga gidan. Har bakin ƙofa ya musu rakiya yana jifansu da mugan kalamai kala-kala wanda suka sanya Anni zub da ƙwalla. Yayin da Khalifa idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir saboda ɓacin rai, zuciyar shi ce kawai ke tafasa. Ji yake kamar ya koma ya rufe shi da duka, sai dai ya san koda ya so hakan, Anni ba za ta taɓa barinsa ba. A bakin layin Anni ta sake yanke shawarar su je gidan Habibu, sam baya son ya yi musu da ita, hakan ya sanya bai ce mata komai ba suka kama hanya a ƙafa. Duk da nisan da ke tsakanin gidajen haka suka taka har gidan. Tun daga yanayin yadda matar gidan ta tarbe su farkon zuwan gidan nasu suka can cewa akwai babban matsala. Tun da Khalifa ya ga yadda yaran gidan ke sangarta, ya san tafiyarsu ba za ta taɓa daidai ba. Tun da suka je aka zube su a falo ba wanda ya bi ta kansu har aka gama girkin rana. A gabansu yaran suka baje suka ci abincinsu, ba wanda ya ba su ko da loma ɗaya. A sannan Hajar ta soma yatsa na fuska tana raɗawa Anni cewa yunwa take ji. Haƙuri Anni ta bata saboda ta san cewa da zarar Khalifa ya ji ba zaman lafiya, sai ya samo ya bata. Wata iriyar ƙauna da shaƙuwa ce tsakaninsa da ita fiye da sauran 'yan uwanta. Tun tana iya ɓoye har Khalifa ya fuskanci abin da ke faruwa. Tunawa ya yi duk cikinsu babu wanda aka yi wa iyaka da abincin gidansu a can da suke da shi idan sun zo. Daga babba har yaro, idan ya je kanshi tsaye yake wucewa ya zaɓi kalar abincin da yake so a dafa mishi. Sai kawai ya nufi kicin ɗin gidan da kanshi. Yarinyar gidan ya taras, Zinat a sannan da mai aiki tana dafa mata indomi. Ya tambayi mai aikin abinci. Buɗar bakin yarinyar sai cewa tai, "Ba za a bayar ba, makwaɗaita kwaɗayayyu," ta faɗa tana murguɗa baki. Zuciya ta taso wa Khalifa ya yi yunƙurin danne ta saboda faɗan Anni da ya faɗo masa. Sai ya zari plate kawai ya buɗe tukunya ya zubo abinci ya fito. Ai kuwa ta biyo shi tana ihun ɓarawo. "Umma, ga ɓarawon abinci!" Ba wai kuma don bata san Khalifa ba, kawai tsabar rashin tarbiyya ce. Mai gidan da tun da suka zo aka ce musu yana bacci, bayan sun san tabbas ya ji zuwan su, shi ya sauko daga saman shi yana tambayar Zinat in ya aka yi. Alhaji zuwa ya har kicin ɗin ya ɗibi mana abinci. Hannu ya sa ya wabce abincin yana rufe Khalifa da faɗa. "Wannan wani irin sakarcin banza ne da wofi? Saboda tsabar rashin tarbiyya har ta kai ka ɗauki abin da ba naka ba, ba a baka ba. To ni wannan iskancin ba a gidana ba." Haƙuri Anni ta soma bashi, Khalifa na kallo zuciyarsa na tafasa. Sai da ya mula don kanshi yana hura hanci ya sa aka ba su abincin. Abincin kuwa ya ce sai dai su jira na dare saboda bacin rai Khalifa wuni ya yi a waje bai zauna a gidan ba. Ba laifi wurin da ya yi a waje ya yi masa rana don neman kuɗi ya yi sosai. Bai dawo ba sai bayan sallar isha ya shigo gidan a matuƙar gajiye. Cikin tausayawa Anni ke duban shi. Ƙwalla ce ta cika mata idanu amma sai ta maida ta saboda ta san yanzu hankalinsa zai tashi. Tuna tsantsar gata da suka samu daga mahaifinsu take yi, amma yau rana ɗaya rayuwa ta juya musu baya cikin ƙiftawa da bismillah. Duban su yayi duka bayan ɗaya ya tambayi kowa lafiya, kuwa suka amsa masa da eh. Awara ya ciro mai zafi ya miƙa wa kowa tashi, sai dai ta ‘'yan lelan tashi Hajar daban take. Ya ƙara mata da goba irin manyan nan da ya ga tana yawan so. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Kowa Anni ta ɗauko wani ragowar abinci cikin kwano ta tura gaban shi. "Ga naka abincin nan, ku ci mu mun ci, ka ci mu mun ci namu. Halama fushi kake da mu tun da ka fita baka dawo ba sai yanzu." Murmushin yaƙe yana amsa wa Anni da a'a. Tun da ya kalli abincin ya san cewa ba ƙoshi suka yi ba, saboda haka ya juye tashi awarar a kai ya ce kowa ya matso ya sa hannu su ci abincin ya fi albarka. Da murmushi Anni ke duban su sanda suke cin abincin. Ta ɗago wayan Khalifa, zuciyarta cike da tausayin su da kyakkyawar addu'a da kuma fata da ta dinga yi mishi, ta dinga bin shi da shi. Ta tabbatar cewa Allah ya ba ta jarumin ɗa ɗaya tamkar da dubu. Duk da cewa bai tashi a wahala ba, bai kuma saba da ita ba, amma da ta riske su ya sa hannu biyu ya karɓe ta, ya kuma shiga bilhaƙi da gaskiya yana ƙoƙarin ganin farin ciki da walwalarsu. "Anni, ke ma ki ci," Khalifa ya faɗa yana duban ta. Kai ta girgiza. "Ku ci Khalifa, ni cin ku shine kwanciyar hankalina." Sai shi ma ya tsame nashi hannun ya ƙi ci, sai da ta lallashe shi da ƙyar sannan ya maida hannun nasa. A haka ma kusan sai su yi loma uku bai yi ɗaya ba. Zamanta a gidan su Zinat shi ma dai Zama ne mara daɗi, zaman ƙunci da takura, wulaƙanci, kyara da tsangwama, rashin kunya, fitsara da sangarta. Babu wanda Anni bata gani ba daga wajen yaran gidan, tsana da kyara ƙarara. Yayin da Khalifa ya dage ta wani fanni, duk hanyar da ya san zai samu kuɗi, in dai ta halas ce, zai yi komai kashinta. Bai da girman kai, lalaci ko son jikinsa. Amma da yake ƙasar tamu ga yadda ta zama, samun sai addu'a kawai. Ana samu amma da ƙyar. Hakan nan abin da ake samu bai taka kara ya karya ba. Da haka ake jalabtawa rayuwar yau, yau fari gobe tsumma. Barin su gidan shi ma sanadiyyar sharrin sata da matar gidan ta ɗora wa Anni. Duk yaran kuma suka ɗorar da cewa eh, sun ga sanda Anni ta ɗauka suna ɗaki, ta zaci bacci suke. Haka aka musu korar kare a sannan Khalifa baya nan, ya tafi neman kuɗinsa. A ƙofar gidan suka wuni da kaya a gabansu, ga yunwa, ba ci ba sha. Sai yamma Lis ya dawo ya same su zuba a wajen. Cikin gigita ya ƙaraso wajensu yana tambayar su, "Anni, lafiya? Me kike yi Anni a waje? Kalli kayanki yadda suka yi ƙura. Waɗannan kayan fa, Anni, me za ki yi da su?" Murmushin ƙarfin hali ta soma saki duk don ta kwantar masa da hankali. Haidar da shi ma ran shi ke ɓace tun a sannan shi ya shaida masa komai. Cikin wani matsanancin fushi ya durfafi gidan gaba ɗaya. Jijiyoyin kanshi sun tashi saboda ɓacin rai. Cikin zafin nama Anni ta damƙo shi, da ƙyar ta iya tsaida shi. In dai na isa da kai, kar ka taka musu gida, ka wuce mu tafi. Tilas sai dakata, sai dai zubewa ya a wajen ya saki kuka. Yau ya kasa daurewa. Ɓacin ran da ke cin zuciyar shi yayi yawa da ba zai iya daure shi ba a yau. Hajar ita ta taso tana kuka ganin Khalifa na kuka. Ta iso gaban shi ta soma share masa hawayen fuskar shi. Kallonta yake yi, tausayi na kama shi. Idan duk su maza ne za su iya daurewa rayuwa, za su iya rayuwa ko da babu kayan more rayuwa, babu ƙyale-ƙyale. Ita kuma fa ta soma zama budurwa, amma babu duk wani kayan ƙalatu ko na ƙyale-ƙyale irin wanda ɗiya mace ke da buƙata tattare da ita. Baya son kukanta ko kaɗan, sai ya sakar mata murmushi yana riƙe hannayenta. Miƙewa ya tsaye ba tare da ya ce da kowa komai ba, ya isa gaban kayansu ya goya ɗaya, ya riƙe biyu a hannayensa, ya yi gaba shi kaɗai ya san me yake ji, shi kaɗai ya san me yake ji cikin ƙirjin shi da zuciyar shi. Takawa ya so mai zuwa bakin titi, wanda hakan ya sanya suka bi shi da sauran kayan.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.